San gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa a cikin shirin In Baka San Gari Ba Saurari Daka. Shirin a yau yayi babban kamu na mallami uba, farfesa kuma masanin harshen Larabci, Farfesa Kamal Babikir. Mallam, maraba.
Alaikum assalam wa rahma. Barka dai.
Barka da zuwa shirin In Baka San Gari Ba Saurari Daka.
Barka kare. To madalla, sannu da zuwa.
Ya hanya, gajiya?
Lafiya lau.
Wane ne Farfesa Kamal Babikir?
Ba shakka wani bawan Allah mai suna Kamal Babikir, an haife ni shekara 1960 a ƙasar Birnin Kebbi, a Birnin Kebbi, a wani ƙauye Wuro Maliki. Daga nan kuma uwayena suka yi hijira zuwa Saudiya. A can bayan haji aka tsaya a Sudan zuwa ɗan lokaci, da baya aka dawo gida 19 a shekarar 1978. A nan kuma ina nan sai na yi maganan shirin dawowa ko in shiga makaranta. To amma kafin haka bari in dawo da kai baya kaɗan dangane da harkar ilimi a wannan lokaci. Allah ya ji ƙan magabata, musamman a nan jihar Sokoto, lokacin manya-manyan 'yan siyasa da manya-manyan ma'aikatan gwamnati da uwa uba kuma Sardauna Sir Abubakar Sardauna, Allah ji kansa ya mishi rahma.
Amin.
Waɗannan mutane suna kishin arewa. A lokacin akwai matsalar ilimi sosai. Aka ce to ya kamata a nemi malamai waɗanda za su koyar da 'ya'yansu da 'ya'yan ƙasa da 'yan ƙasa, musamman arewa. To a lokacin ina tuna akwai wani tsarin da ake kiransa grade 4. Bayan grade 4 sai grade 3, sa'annan grade 2, waɗanda maybe ko kun san grade 2. To grade 4 an yi shi da wata manufa da cewa ya kamata a samu wasu waɗanda suka iya Larabci ko ɗan kaɗan, ko suna karantar da harkar addinin Musulunci, a zo da su a karantar da su saboda su je su karantar da yaranmu a makarantun firamare da secondary school, musamman a lokacin ba a son boko. To dubarar da aka yi ne a nawa tunani, sai aka je aka samu malamai, malaman zaure, aka kira su, aka kawo su birni, aka ba su wasu allowances akan a koya musu yadda za su yi teaching a makarantun firamare, saboda mutanenmu kuma a ƙauye in sun ga ga malam mai ba da sallah, in an yi rasuwa, in an yi ɗaura aure shi ake kira, sai ga shi kuma an gan shi yana cikin makarantar boko yana karantar da 'ya'yansu, za su ci a yi karatu mai yana da kyau tunda akwai magana Allah ciki.
Sosai.
Sai aka dinga amfani da waɗannan malamai, aka kira su, ana ba su course na shekara ɗaya. Shi ake kira grade 4. Kuma a lokacin abinda na sani da a Giginya Memorial Teachers College da ake kira Giginya Memorial Teachers College, a yanzu ita ce Hafsatu. To a nan da aka samu waɗannan malam, da kayan shekara ɗaya a gwada maka da yadda za ka tsaya gaban allo, ta ina za ka tsaya, ta ya za ka yi ma yara, ya za ka tsaya, irin dai ɗan wannan yadda za ka yi teaching haka, da za ka fuskanci ɗalibai. Daga nan sai aka ce to abin da za a yi, bari abu daga da suka fara yawa, sai aka ce to yanzu a'a, shekara ɗaya ta yi kaɗan, yanzu a dawo kuma a ba su shekara 3, so ake kira grade 3. Sai ka yi shekara 3 kana karatun harshen Larabci. Ana nan kuma sai abin ya fara yawa, sai aka dawo aka ce ta a'a, yanzu sai a dawo grade 2, ita ce ake cewa HIS, Higher Islamic Studies. To wannan duk ya nuna kenan ana kula da ilimi kuma ana son mutane su samu ilimi. Saboda haka In ka duba hawa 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 har aka kai ga abin da ake cewa grade 2. To yanzu grade 2 ma ba ta aiki.
Gaba ɗaya.
Ba ta aiki yanzu, babu grade 2. Ban san ana cewa wani abu grade 2. An kai yanzu nan gaba ma ina gani ko ka yi digiri, za a ce a karatun kan nan ya yi kaɗan, ana so mai masters ko mai PhD, saboda ga su sun yawa. To a taƙaice dai a nan ne na yi makarantar Giginya Memorial Teachers College 1980, shekara 1980. Na fara da grade 3, da a lokacin Giginya ba su da grade 2. Ina na a grade 3 aji ɗaya, sai aka buɗe grade 2, su ne HIS a Giginya Memorial Teachers College. Sai aka ce to mu aji wajen shida, sai aka haɗa mu da azuzuwa guda biyu na HIS grade 2 sabi. Aka haɗa muna, aka yi muna jarraba, aka sake tace wasu da aka maishe su HIS. To ina cikin waɗanda na koma HIS, amma da farko grade 3 na fara. To sai na zo muka koma HIS grade 2. Ina nan na gama karatu na a Giginya Memorial Teachers College. A lokacin ana biyan mu ₦60 kowane wata. Cikinta nake tarawa in biya kuɗin abinci, in biya kuɗin makaranta, a sorry, in biya abinci, sai wasu abubuwa, sa'annan in je ƙauye kuma na tara har na sayi keke. To kuma an ba mu gidaje nan, gidajen Jelani da a ciki suke. A taƙaice dai da na gama Giginya Memorial Teachers College, sai na koma na yi applying zuwa SCAS, State College of Art and Science. Ita ce yanzu take nan inda ake cewa kasuwar Kanawa. Ita kuma Giginya Memorial Teachers College ita ce
Hafsatu.
Hafsatu. To gaskiya bari in ɗan tsaya kaɗan nan, akwai wani abin baƙin ciki, wato babu babban haɗari a rayuwar ƙasa ko al'umma a goge tarihi. To na lura da yawa ana ɗan goge wani abin da wasu mutanenmu, manya-manyan mutanenmu waɗanda suka yi kishi, suke da kishi a ƙasar nan, suka kafa abubuwa, amma wasu su zo da baya sai su rushe su, su yi wasu can daban. To kaga wannan abin da ake cewa goge tarihi. To gaskiya yanzu Giginya wasu ma ba su san da ita ba, kuma an sa mata Giginya Memorial Teachers College saboda a wurin aka yi wani babban yaƙi tsakanin Turawa da sarautar Sokoto a wancan lokaci, lokacin zuwan Turawa. A taƙaice dai da na gama na fara SCAS 19, shekara 1984 na fara diploma in Arabic Hausa Islamic Studies. Kuma alhamdulillah na gama a shekara 1987 na yi applying Ministry of Education, na yi applying kuma judiciary. To judiciary can ƙauye suka ce mini a'a, in kauce ma harkar judiciary, tunda dai na samu teaching, to in ci gaba da teaching. Na ce musu to shi kenan, ba komai. Judiciary har na interview ma, Allah ji kansa Haliru, ba Haliru Binji ba. Na'am, Haliru Binji shi ya muna interview a lokaci. Kuma waɗanda ma muka yi jarraba tare da su ko interview yanzu ma alƙalai ne. A taƙaice dai na ci gaba da teaching a ƙarƙashin Ministry of Education a nan Sokoto. A lokacin a haɗe ake, Sokoto, Kebbi, Zamfara. To da baya aka tura ni GSS Karji a can birnin Kebbi. Ina shekara ɗaya, ta biyu, ina cikin ta biyu sai aka mini transfer zuwa Shagari. Shagari na koma makarantar marigayi, Allah ji kansa, Shehu Shagari. Ya gina makaranta lokacin bayan ya fito, ya bar siyasa kuma ya Babangida ya sake shi. Babangida ne ina gani ko? Yes, Babangida ya sake shi, sai ya dawo ya zanna gida, sai ya gina makarantar islamiyya babba kaɗan kaɗan ko ce shekara, yanzu babban makaranta ce gaskiya. To sunanta GS Magaji Rufai Islamic School a Shagari. To a nan ne aiki Tare da shi Shehu Shagari a makarantarsa. Albashi gwamnati take biyan mu, amma aiki kuma muna ma makarantar Islamiyya aiki, saboda abu ne na tafiyar da ilimi gaba. Ina nace to yanzu ai alhamdulillah na yi kusa ga Sokoto. A 1990 sai na nemi admission Usman Danfodiyo University. Nemi admission, na samu admission BA Arabic, kuma na ci gaba da karatuna. To yawan yaji aiki, ina gani a lokacin Babangida ne, yes, ina sa rai haka. To ana yawan yaji aiki. To maimakon mu ƙare 1993, sai muka ƙare 1994. Na gama, na koma aiki na Kebbi State, lokacin an raba. Na koma, ina can Birnin Kebbi, sai na yi apply, na aka bani shawara, aka ce in apply na university as a graduate assistant. Nace to ba labas. Na yi apply as a graduate assistant a nan Ɗan Fodiyo, kuma alhamdulillah na samu karbuwa a 1997, don ba shekarar da na interview na samu, an ce to bayan interview aka ce to keep in view a jini. Lokacin da aka tashi ana neman wani ƙari, sai a nemo ni, kuma alhamdulillah aka nemo ni, na ci gaba da fara aiki a Usmanu Danfodiyo University. To ta haka na ta ci gaba da aiki da himma da nake samu daga malamai na da sauransu, har na gama masters ne PhD, alhamdulillah. Kuma na zo har na kai promotion, kuma har na kai ga professor a harshen Larabci, alhamdulillah rabbil alamin.
Masha Allah.
A taƙaice, yes.
Masha Allah. A cikin jawabinka baka illa cikin tarihi da ka bamu matsayi na yanzu, ka manta baka ba mu ji position inda mallam ya tun daga ɗalibi ya zama assistant.
Irin position da nake a jami'a wai ko?
Eh.
To alhamdulillah, lokacin nake, bari mu tsaya ga jami'a dai saboda shine kusa-kusa. Lokacin ina Giginya da SCAS, wannan ina gani ya yi nisa, amma dai mu dawo ga jami'a nan. Jami'a ba shakka na yi departmental exam officer, na yi faculty examination officer, na yi HOD, sannan kuma na yi member na EMC, na yi chairman na EMC, Examination Monitoring Committee nake nufi. Sannan kuma da bayan nan ba da daɗewa ba kuma aka bani matsayin dean na Faculty of Arabic and Islamic Studies a nan jami'a. Kuma akwai wasu members nake ga committee da dama, musamman in ka shigo jami'a, farkon shigo kuma ni za ka fuskanta, ni za ka gani. Shine member nake wajen registration. Muna tsara registration mu ga an kamanta gaskiya gurgudu, kowane an bashi ya bi layi, an bashi abin kuma ya fito da ma'ana, don ya san cewa lallai ya zo jami'a ta Usmanu Danfodiyo University.
Malam, ganin jami'a kamar Turanci shine yaren kamar na communication a university, kai kuma Larabci ne kai, baka ji wahala?
Ba wani wahala gurgudu, dai Turancin administrative ina da shi gurgudu. Alhamdulillah, ina mu'amala da malamai na da harkar administrative duk ban da wata matsala wajen rubutu da magana gurgudu, alhamdulillah.
Mallam, me yasa ɗalibai ke kiran ka End of Road?
To ban yi zato ba tambayar nan ya kamata ne a faɗa mini, dan ba ni na faɗi ta, su ya kamata ka tambaye su. Amma kuma duk da haka ban sani ba, maybe dan duk wanda ya yi laifi bai samun mafita. Kuma ina da amsa ko da yaushe, ina ce musu, when you call me end of the road, I will answer you, it's not the end of the life.
Kar ka ɗauka shi kenan ka bar makaranta ko an kore ka shi kenan rayuwarka ta ƙare. A'a, me ya ma ka zama? Bari in baka takaitaccen labari. Wani malami ya je wajen mai lemu, ya ce a bani lemu kilo 1, a bani kaza, a bani kaza, kayan marmari haka. Ya cika mishi kwali, sai aka ƙara mishi wani kwali. Sai mutum ya ce, ai yayi yawan nan, ni na ce maka na kaza. Ya ce, a'a malam, ba damuwa, ba damuwa malam. Ce, ban gane ba. Ce, ba damuwa malam, ka zo da mota? Malam ya ce, ai ban zo da mota ba, ƙasa nake. Ce ya kira yaro, ka zo ɗauki malamin nan kai shi gida, ga kwalayen nan, lemun da ayaba da gwaiba da apple da sauransu. Malamin ya ce, me haka? Abin ₦500 shine zaka cika kwalaye haka? Ya ce, malam, baka gane ni? Ya ce, ban gane ka. Ce, malam, baka gane ni? Ya ce, ban gane ka. Ce, malam, ina yaron da yake primary kai mishi bulala? Ya ce, eh. Ya gudu ta taga. Ya ce, ai ni ne. Ya ce, Allahu akbar, kai ne? Ya ce, ai da na sani da ni ma na bi ka. Da har yanzu shi ma. To kaga ashe barin ka makaranta ba shine rayuwarka ta ƙare. Ga shi shi ya zo yana taimaka wa malamin har ya zo mu ce malam zo ka hau mota. Saboda haka
Wataƙila da ya tsaya karatun nan da bai kai.
Bai ne bai kai haka ba. Amma kaga da ya tsallaka ta taga ya gudu saboda bulala guda, malamin ma yanzu da ya tuna yake a inda na sani da na bi kai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda haka dama su malamai, kowane malami yana da nashi suna. Tun muna duk mu ɗalibai muke, mu ma mu yi ma malamai mu sunaye, mu ma mu yi ma malamai mu sunaye gurgudu. Saboda haka rayuwa ce, amma in mutum ya wuce ta zai san gaskiya inda take gaskiya.
Malam, ya gwagwarmayar rayuwa daga ɗalibta zuwa malanta?
Gaskiya akwai bambanci. Inda ma yanzu ana iya cewa a maida taya, a maida hannun agogo baya in zama ɗalibi, da ya fi mini da in zama malami yanzu.
Malam, wasu na ganin ka kai peak na boko a farfesa, kuma ka ce kuma ɗalibi.
Yauwa, saboda ka kai yadda kake peak ko kuma professor. To ka kai ga professor da baka iya riƙe kanka, baka iya riƙe 'yan uwanka, kuma ga al'ummar mu, alhamdulillah, al'umma da an ji professor shikenan.
Mai kuɗi ne.
Mai kuɗi ne. Alhali kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Saboda haka in da a ce in koma ɗalibi, ai na faɗa maka, na ce maka lokacin muna Giginya Memorial, ₦60 ake bani wata duk, ₦60. Kuɗin 72 ne, amma ana cire 12 na wuta da na hayan ɗakunan Jilani nan a mai ake kiran nan da Dandima. Da rayuwa very simple, ₦60. Kuma da na zo State College of Art and Science, ana biyan mu, ana biyan mu, har ma ana ba da bolga. Rashin sa'a mu, muna zuwa lokacin Buhari yana hawa, sai ya hana bolga, babu kuɗi, saboda haka babu bolga. Da kana gama COE ko kuma kana gama diploma, za a baka kuɗin da zaka je ka sayi Volkswagen mota. To yana zuwa babu. To saboda haka ne yanzu da kake wanne ne zan zaɓa? Ai gara in koma lokacin ɗalibi da in zama yanzu matsayin malami. Professor suna ne, mai suna ne. Alhamdulillah, na samu ilimi, malamai na sun bani ilimi, sun taimaka mini, kuma gwargwado na bara nawa taimako. Amma na zama mai kendur. Mai kendur, kendur kana kunna shi ka haska mishi wuta, shi ke ƙonewa yana haskaka mai.
Ya haska mutane.
Ya haska mutane. Ƙarshen ta kuma ya ƙone, in Allah sama in za a ɗauki sauran ma a ɗan girmama shi, shi ma jefar da shi za a yi bola. Amma alhamdulillah, tarihi zai tabbatar da komai. Ba ni ba, duk malaman ƙasan mu, professors ne, waɗanda ba professors ba, sun san lalle sun gwammace su zama ɗalibai da yanzu su zama malamai. Saboda rayuwa mun ga yadda ta koma. Na ga malamai da dama yanzu sun ajiye motocinsu, ba su iya zuwa jami'a da su, rayuwa ta yi wani. Saboda haka kusan wato zan ce maka kana so ka zabar muna, ka zaburar da tarihi, kuma ka sa mutum ya tuna da baya, kuma abin Abin ba daɗi, ba daɗi.
Ba daɗi. Allah shi kyauta.
Ko yanzu ko kai in na tambaye ka shekara 5 ma kawai, ina ganin ya sai ka yi hawaye.
Gaskiya.
Ballantana ni wanda zan ce alhamdulillah.
Mallam, cikin magana kake nan ka ce da kahin Buhari zuwa wancan lokaci, idan ka ƙara karatu za a baka kuɗi kamar
Bolga ko bolga ko da duk suna ko bolga ko abin da ake cewa bolga. A baka wasu kuɗi, kuɗin nan sun isa su je ka sayi Volkswagen ko Peugeot ma yana ci maka.
Ake zuwan shi kenan sai kawai ya dakatar da shi.
Zuwan shi lokacin an ce kuɗi, ƙasa tana cikin matsala da sauransu, aka ce to bari a dakatar da wannan abin. Kuma na university ina Dandima nan, wata duk nakan je university. Tana nan lokacin permanent site, sorry, temporary site nan cikin gari. Nakan je in sai tikiti. Na da wani abokina wanda na sani, sai ya bani tikiti, sai in je aje ran Juma'a da Asabar da Lahadi, da kaina zan je in cire tikiti na in bayar a bani abinci. Ga inda nake fa, amma taimaka wani bi'a zai ce in bar tikiti nan in je in ci abinci, ya zo ya gayyace ni mu ci abinci. To saboda haka gaskiya akwai canji sosai dangane da harkar ilimi da ɗalibtaka, akwai canji.
Kalmakallahu.
Na'am.
Ana cewa harshen Larabci yana da wahala, amma gashi kai ka yi karatu ne tun mataki na ƙasa ka kai professor, kuma kana rubuce-rubuce da yawa da Larabci.
Ba shakka.
Ya zaka me za ka ce wannan zancen?
To ban ce maka harshen Larabci yana da wuya. Abin da ya sa nake maka bai da wuya, musamman mu a nan arewa, kafin Bature ya zo ya kawo Turanci, abin da muka sani Larabci. Kuma idan ka dubi harsunan mu na arewa nan, in Hausa ce ko kuma Fillanci ne ko Zarma ne, in ma akwai su, to duk za ka ga a harshen su akwai Larabci, sun ari Larabci. Kaga kenan ya nuna muna mu'amala da Larabci kafin Bature ya zo ma a yi mu'amala da Turanci. To saboda haka harshen Larabci bai da wani wuya, ni ga nawa tunani. Kuma alhamdulillahi muna da manya-manyan malamai da suka san wannan harshen sosai, kuma suna waƙa da harshen Larabci fiye da ma su yi waƙa da harshen suna gida. Kuma muna da farkon misali, farkon vice chancellor Ɗan Fodiyo, ai karatun da ya duka harshen Larabci ya shi. Yana da littafi akan harshen Larabci, kuma a Egypt ya yi karatu, alhamdulillah. Saboda haka ban yi zato harshen Larabci yana da wuya gare mu mu arewa. Zan ce ma Turanci mu ya shi ne ya fi muna wuya, saboda yanzu mu aiki bin muke, yaran mu sai sun iya Turancin kafin su iya course ɗin, sai sun iya Turancin kafin su iya course. Sai sa yanzu wasu ana jin kiraye-kiraye wasu wurare ana cewa ya kamata a koma ma harshen gida ga karance-karancen wasu ababe, musamman ta ɓangaren science. Haka nake ji, ta tabbata ba ta tabbata ba, za ta tabbata, Allahu a'lam. Amma ban yi zato harshen Larabci yana da wuya.
Kamar yadda ka ce Sudan a wancan lokacin, kuma har yanzu ina tsammani da harshen su Larabci suke duk karatu, komai, biology, chemistry, physics, duk Larabci suke yi. Kuma ana cewa duk ƙasar ta ci gaba sai ta yi adapting harshenta, saboda kamar da kace yana da wahala mutum ya koyi wanga language din sannan ya koyi abin da ake, sai ya koyi yaran sannan ya koyi kimiyyar.
harshen Yes, haka nan ne, haka nan.
Ga ganin ka, mace in zaka ba da shawara misali wa gwamnati, me za ka ce mata game da wannan?
Wallahi ina ganin kafin ba da shawara, ko waɗanda suka riga ni ba da shawara nan, kuma kamar ma na ji, Allahu alam, na ji an ce Kano ma har sun fara yin a primary da secondary littattafai na primary a secondary, primary da secondary school. Littattafai suna nan suna yin suna yan primary da secondary school, musamman yan primary. To gaskiya wannan matsalar a koma ma harshen gida gaskiya yana da muhimmanci ƙwarai, domin da harshen gida muka ji labarin cewa China, India, Pakistan ba kuma sun bar Turancin ba ko kuma harshen Larabci, a akwai shi, amma kuma sukan fara da harshen gida saboda shi ne gaba da wani harshen da can ba harshen su ba ne.
Na'am. Karmakallahu, ana siffanta malaman jami'ar Ɗan Fodiyo da tsauri Wurin jarabawa, tsauri wurin ɗalibai, tsauri wurare da dama. Kuma ana buga misali da kai. Me shi akan wannan zancen? Amma mallam, kamin ka an samu, bari mu dan sha ruwa mu dawo.
To,
masu kallo, za mu dan je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba.
In baka san gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari ba, in baka san gari ba.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kan maka Allah, kafin mu je hutu na rabin lokaci, na yi tambaye ka a yadda wasu ke mutane ke siffanta malaman jami'a ma ko jami'o'i duka, ba wannan taku kaɗai ba, cewa da tsauri da tsauri wurin ɗalibai, tsaurin jarabawa, tsaurin abubuwa, kuma musamman ana ba da misali da kai. Me ka ce game da wannan zance?
A gaskiya yanzu ka ce kusan duk jami'o'i. Shi alhamdulillah, shi ɗan adam ko da shi ya fi son sauƙi ga komi. Ina tunani kaina ina ɗalibi, in zo wajen malami ya sami ni hannu, ina sati 3, na yi sati ina kwana 3 ina zuwa ban samu shi, raina ɓace ki. Sai da na zo na shiga matsayi na ashe sa hannu haka kaɗai ba a sa hannu, sai an bincika wasu abubuwan. Na ɗaya. Na biyu, shi kansa malamin na ashe ba aikin nan kawai yake, akwai ababai da daman da yake, ko ya je visiting, ko ya je wannan, ya je viva wani gari, ko yana da meeting a cikin jami'a ko a department ko a faculty. Saboda haka da ina ganin laifinsa, amma sai da na zo na shiga yanayin aiki na university na gane shi mutanen suna aiki. Saboda haka ni a nawa tunani, duk wanda yake cewa haka bai shiga duniya ba. A waɗanda suka shiga yanzu suka ƙare makaranta suka kama aiki, sai su tuna su ce ka ashe malaminmu, ashe matsawan da suke muna, suna matsa muna saboda mu kai ga wannan matsayin. Kuma ashe matsawan da suke muna son mu suke so. Amma shi ɗan adam ko da yaushe yana so abubuwa masu sauƙi a yi maza maza da a bashi. Kuma dangane da kuma kace musamman ni ban yi zato, ban ganin ina matsawa ba, ƙa'idoji nake bi. Duk wanda yake maka na matsa mishi ya faɗa mini wani irin matsi ne, ƙa'ida ce na kama shi da ita, nake ka saba ma ƙa'ida, shikenan. Ban yi zato ba. Kuɗi yake so ya bani in sassauta ko me yake so shi, to Allahu alam. Saboda haka ƙa'idoji ne na makaranta. Shi ya sani, ni na sani, kai ka sani, kowa ya sani. In dai maganar jarraba an ce ba a shiga da takarda. Takarda, wani sai ya ce yana ai ma ai takardar nan ba ta da komai, takarda yanke sa, kuma gaskiya ne, takarda fara ba ta da rubutu, ba ta da komai. Amma kuma kar ka ba a wasa da hankalin malami. Ai su masu waɗanda suka zanna suka ce takarda, shi kenan ya isa, ko fara ce.
Ba sai Rubutu ba.
laifi ne. Saboda takardar nan fara kana iya cikin aji ka rubuta wani abu ka ba wani.
Sosai.
To shi yasa aka ce takarda. Saboda haka sai ka ga mutum ya ce wai takarda fara ba ta da komai, wai ya kama ni da ita, wai ya ce wai takarda, wai bai da tausayi, bai shi bai san cewa takarda fara nan da ita aka yi amfani a tura ma wani a yi ɓanna. Kuma taimakon wannan abin taimakon mu ne, taimakon su ɗalibai da uwayen ɗalibai. Yanzu misali kai kana wahala dare da rana baka yi karatu, shi wannan kuma ya zo da takardu, ya zo ya yi sata, sata zance, ya zo ya ɗauki rubutun da ba cikin ɓoye, sata ya samu ya rubuta ma malami. Malami in ya zo wurin makin bai gane, zai ci amsa ya bayar, sai ya bashi maki. Shi kuma wancan da ƙyar da tunaninsa da ƙoƙarinsa ya rubuta abin da ya rubuta, result ya fito, sai kai wanda kake dare da rana baka bacci sai ga ka ka samu E. Shi kuma wannan da ya zo da takarda a ɓoye ya kwashe rubutun ya samu A. Kai da kanka za ka ce anya wannan mutumin shi wanda nake taimaka mishi a assignment wai shi ne zai wuce ni ga karatu, ashe ɓanna yi. Da baya sai shakku ya zo ya ce maybe ya je ya ga malam. In kuma mace ce zai ce a maybe ta je ta ga malam, ta yi ma malam murmushi ko na abu ya bata A. Alhali ba haka ba, Ɓanna aka yi, sata aka yi. To hana sata mutuncin malami, mutuncin jami'a, mutuncin shi kansa ɗalibi. Kuma duk ran da ka ƙare ka fara aiki, kana ɗaga kanka sama, ka san abin da kai naka ne na kanka.
Sosai.
Saboda haka ban yi zato akwai tsanantawa nan. Illa shi ɗan adam ko da yaushe sauƙi yake so. In kuma sauƙin ya yawa, nan ne ake samun Lalaci.
lalaci.
Kuma ta faru yanzu. Don yanzu an fara gani. An fara, abubuwa sun fara gani. Allah dai sauka.
Amin. Malam, ka yi shugaban kwamiti na EMC. Kuma kamar yadda na ce, kamar da na gabata cewa ka yi, ɗalibai na ganin ka fi kowane ila malami ko shugaba cikin kwamiti ko wani an taɓa yi tsauri wurin jarabawa. Ka taɓa samun wani ƙalubale ga ɗalibi ko wayansu ko abu makamancin haka?
Ban taɓa samun wani matsala.
Ko barazana ko wani?
Ban taɓa samu ba. Ban taɓa samu, ni personal ban taɓa samu ba. Ce amini ni barazana personal babu. Amma misali an taɓa attempting a ƙone office ɗina. To wannan ko ba ni za a ce ba, jami'a za a yi ma. Saboda ya yi attempting ƙone office, to kaga ya yi attempting ƙone jami'a. Amma ni personally nakan haɗu da mutane da dama. Nakan haɗu mutane da dama, wasu ma shi ya yi laifi na kama shi, ni da kaina na kama shi, ba wani member ya kama shi. Amma kuma mu gaisa da komai tafi, saboda gaskiya gaskiya ce, ya sani na sani. Ba wani ba sharri ne mishi. Saboda haka da alhamdulillah ban taɓa gani wani ya zo a hanya ya tare ni ko ya bani tsoro ko na abu. Illa ma trying ake a yi wasu abubuwan don su jawo hankali na, su gani ko ina karɓar alheri. Ni alheri in ko jikka ta kace za ka karɓa, ni a nawa tunanin malpractice ne. Ka bari sai ka gama. In ka gama makaranta, to lokacin duk ka zo ka girmama ni ko kai mini duk abin da kai. Amma ina muna makaranta ka je ka riƙe mini jikka ko wani abu. Hausawa suna cewa da biyu jefa sauro da gatari.
Mallam, shi da Hausa ma ka iya.
A gurgudu alhamdulillah, Allah ya ji kan malaman mu na sun koya mini Hausa.
Masha Allah. Ana cewa kana muzanta ɗalibai, ka so mutum ka yi dauɗa ko baka san anni ba ko baka, me za ka ce game da wannan?
Ban yi zato akwai wata muzanta nan. Ban taɓa ce ma wani mutum ya yi dauɗa haka, ban yi zato ba. Amma dai misali, na san abin da kake nufi, kana cewa kamar misali cikin aji in ce ma mutum abin da ka yi ba daidai ne ba, wato ban ɓoyewa ko wani abu. Ƙiri-ƙiri in faɗa.
Cikin mutane.
Cikin mutane. To shi ne ya yi, a ina ya yi abin? Ina ya yi shi?
Cikin mutane.
To, duk abin da a yi shi cikin mutane, to ai zama yaudara ce.
Wato kenan mallam kai ka'ida da kake bi. Ƙa'idoji kake bi. Ka'ida kake bi.
Ai ka'ida, to.
To idan in mutum bai fahimta ba sai ya fahimci kamar tsaurarawa ne. Kai kuma doka ka bi doka.
Yauwa, yauwa, to shikenan. Na gode.
Na'am. Mallam, ka yi magana akan irin tsananin rayuwa na cewa can da da yanzu ba ɗaya ba, malamai wasu masu suna motoci, wasu ma yin baka ganin yanzu kamar wannan ya bada wata ƙofa ce wadda bisa tilas malami zai anshi na goro saboda matsala yau da mutane suke ciki?
To gaskiya ni yadda na san malaman jami'a, dai jami'a, yadda na san aƙidan malamin jami'a, to ban yi zato wani abin yake yana faruwa. Saboda inda yana faruwa, da yajin aiki na wata 8 da aka yi, da tuni da sun yi kuɗi da waɗannan hanyoyi. Kuma bayan an yajin aiki wata 8, har yanzu abubuwan ai ba gyaruwa suka yi ba, sai ƙara lalacewa suka yi. Kuma yadda suke lalacewa, malaman su ma suna lalacewa. Saboda kaga ashe inda suna iya karɓa abun goro ko wani abu, da za a samu bambanci. Abubuwan suna lalacewa, su kuma suna ci gaba, suna jin daɗi su. Kenan akwai wata inna da lakinna cikin lamarin. To amma alhamdulillah, yadda na sani wannan abin, in dai malaman jami'a, to da wuya. In ma akwai, to kalilan ne, kaɗan ne. Don ba zan iya cewa sam bai yiwa, don ba zan bai, amma dai Wato zan ce maka aƙidan malamin jami'a bai da wannan abin, bai da shi sam.
Nan wata saƙo gare ka ga al'umma masu wanda an ka ko ɗalibai da malamai duka?
Allah, saƙon da nake iya ce ma al'umma ko kuma malamai, a kamanta gaskiya. Duk rashin gaskiyar nan shine ya kai mu ya baro. Gwargwado a kamanta gaskiya shi ne abin da nake iya cewa. Don in an ce gaskiya ina ta ƙunshi ababe da dama. Gaskiya, kalmar gaskiya ina ta ƙunshi ababe da dama. Na ce in tsaya in yi bayanin ta, ina ganin wannan shirin bai ɗauka kalmar gaskiya kawai. Saboda haka, amma a dunƙule, a taƙaice, manyanmu da ƙanananmu da malamanmu da kowa, gwargwado a kamanta gaskiya. Da ana ɗan kamanta gaskiya, kar a yi ta duka ma nace, kaɗan haka, da duk ba za mu kai ga wannan yanayin da muke ciki.
Na kenan zama ga ba in ta baki ɗaya kenan.
To, ba zan ce ba za a yi ta ba tunda ban bincika ko ina ba, amma an sani in ana yin ta ko ba a yin ta. Don bai a zo a gaba ɗaya a zama abu ɗaya. Ba zai zama gaba ɗaya abu ɗaya. Dole akwai waɗanda suke yin gaskiya, akwai waɗanda ba su yin ta gaba ɗaya, akwai waɗanda kuma suke yin ta gurgudu. Saboda ta ita gaskiya dai gurgudu dai mutum ya kamanta ta daidai ƙarfinsa, ya kamanta gaskiya yana da kyau. Ina abin da nake iya cewa.
Mallam, mun gode da lokacin da ka ba mu.
Na gode ƙwarai.
Masu kallo, ƙarshen tattaunawa muke nan da Farfesa Kamal Babikir, malami a Jami'ar Ɗan Fodiyo kuma masani a harshen Larabci. Mu tare da ku a karo na gaba domin ganin baƙon da za mu muku da shi a cikin shirin Baka San Gari Ba. Kafin sannan, ku danna ƙararrawa domin idan muka ɗora sabon shirin mu ku sani. Ku danna subscribing, ku mana liking, ku mana share. Mun gode.